World Health Organization kafirai. To ina mai cewa in an yi wasa da siyasa sallah za ta taɓu, ba su gane ba. To da ta aukun ƙarara an ganan ko ba a gane ba? Ni ta Turawa victim ne. Na ɗauki darduma na jagoranci musulmi mu je mai sallar Idi, suka kewaye mu da makamai a nan Jos. An yi training akan lalle a kashe ni. Ina wa'azin musulunci lokacin ina Tinubu yake neman shugabanci ma? Ba kai mun hari ba? Mutum nawa aka kashe mana? Da mai Bourdillon ya zo ya zama shugaba a Najeriya, ta garin ku Bauchi ake wucewa da Hilux Hilux ana kaiwa Maiduguri, ana dandatse mana mahaddatan Alkur'ani, ana ruguza masallaci. Siyasa a hannun kafiri, ko ba a yi ba? To yanzu wannan in ba dan magaji magaji ba, yaushe za a zo ana kiran musulmi wai a ce ku zo musulmi, mu ɗauki musulmin ya zama tare muke? Domin an nuna wa kurciya baka. Akwai shugaban ƙasan da ya zama musulmi, kafiri na bin su a baya, aka murɗe wa musulmin wuya, aka ba shi guba, aka kashe shi, aka ɗau kafirin aka sa. La yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Ba za su mai imani a rami ɗaya sau biyu ba. Na zo muka shiga gaba ina cewa gani ga Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ga Sheikh Yusuf Sambo a Jama'are, jihar Bauchi. Muka je mun yi wa'azi magariba da isha. Sai Malam Yusuf Sambo ya ce, to jama'a, yanzu ga siyasa ta fito, duka ƴan uwanmu ne, ga Buhari ga Atiku, to wanne za mu bi? Mu yi shiru. Yana ce, to na ji haka. Man Sa'idu, me zaka ce? Na ce, to duk namu ne, wa za mu ki? Na ce, kai ma na ji naka. Na ce, to ni nawa daban. Na ce, ni na san inda za mu bi, amma ba da ka ba. Allah ya nuna mana in rukuni ya taso tafiya ta duniya ɗin nan, mu bincika mu bincika mu ga waye mai gaskiya mu bi shi. Na jawo aya Alƙur'ani na nuna musu Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya. Nace to mu ɗauko 'yan siyasa mu ga kirarin da ake musu, tunda zahiri muka sani ba baɗini ba, mu ga waye sunan gaskiya a su duka. Sai aka ce awa, in dai gaskiya ce, Buhari ya yi sunan gaskiya, Obasanjo ma da yake gaba da shi ya ce yana da gaskiya, Atiku ma ya ce yana da gaskiya, waye ya ce? To ne nace to tunda Allah ya ce wa kunu ma sadiqin, nace to mu zo mu zaɓi Buhari. Duk an yi wannan kun sani. Muka zo akan gaskiya na da Qur'ani kuma na nuna musu, kaga muslim muslim ɗina ba mai gajeren tarihi ba yawa, dan akan musuluncin na ba da raina muka yi yaƙin Buhari ya zama shugaban ƙasa. Duk wani mai babban mai kuɗi da babban gogaggen ɗan siyasa mai badafan mulki bai goyi bayan Buhari ba. Muka yi ta wa'azi mai za su ji dawa ya kamata suna Allah ya haɗa ire-iren mun nan, muka zo muka ci ƙuri'a. Kuma daga cikin wanda ya goyi bayan Buharin, albarkar Islam ɗin, akwai Tinubu. Buhari ya ce shi zai, tunda a zaɓen fidda gwani ya ce shi bai da kuɗi. Haka shi zai bari. Tinubu ya ce masa ka fito ne zan baka kuɗi, an yi haka. Ku 'yan siyasa ne ko sun an yi. Abba lokacin Tinubu ne shugaban ƙasa. Ba Buharin ba ne ya ce ni zan ba da kuɗin kai kai. Albarkar musulunci. Buharin ya fito gwani na 'yan siyasa, sai na je har gidansa a Kaduna, na ce to ka fito gwani, na zo maka nasiha, na zana mar abubuwa wajen biyar, ina nan a ƙasa, ku bincika za ku gani. Aka zo Buharin, Allah ya ba mu sa'a, yayi ya maya. Daga nan ne ma har na ce mu zaɓi Lalong. Ai Lalong Kirista ne ko shi ma musulmin ne. Ya aka yi na ce a zaɓi Lalong? Kan ta taru kaf ta ce duk kafin da yake Filato ba ta yarda ya zaɓi Lalong ba, an ga yana siyasa ɗaya da Buhari, za a musuluntar da ƙasa. Na ce suka ce sun ƙi shi da musulunci, na ce to mu mu ɗauko shi. Muka zo ga su malam sannan su sani. Na ce duk abin da muke da shi mu ta ƙoƙari mu ja hankalin ƴan uwanmu mu zaɓi Lalong ɗin bayan hatsi ina wani tuwon. Ba wani musulmin da ya fito, shi kuma ya ce yana goyon bayan musulmi ma ba shi. To muka zo muka yi zaɓe, sai muka kada kan dan muna da jama'a. Ko kuna tsammani a lokacin nan inda suke cika baki za a zaci za mu kada su a Filato?
To da yake muna da ƙuri'a fa, Allah ya kada su. Aka shekara 4 suka sake ɗaura ɗamara, muka sake kada su da ƙuri'a. To sai dan sai mu bar ƴan uwanmu Yarabawa a zo a yi divide and rule, farrik tasud. Sai na zo na ce to, sai Tinubu ya ce shi zai tsaya, shi musulmi zai ɗau musulmi ya tsaya. Atiku bai iya haka ba, Kwankwaso bai iya haka ba, El Rufa'i bai iya haka ba. To ni da nake son musulmi da musulmi, wanda na samu duk 'yan siyasa sun kasa tsaye da musulmi da musulmi sai shi, a ganin ka ina zan je? To kan ku daɗa kan ku rage. A je a tambaye shi, mun yi jinga da shi ya ban kuɗi, a tambaye shi. Kuma na san ai ana ɗauka ana ji. Yawwa, na zo ina cewa to jama'a, ga musulmi ya fito. Na ce to dama ta samu, Muslim Muslim, yadda ka san dira aradu haka duk wani kafir yake jin magana. Aka zo Allah ya taimake mu aka ci. Sai suka zo suka ga mun kai su ƙar, ba da ƙarfin mu ba, da ƙarfin Allah. Da suka fara, sai suka da su suka fara ce Christian Christian, ko ba su bane? Yawa, kowannan ɗin da muka ji ai ya kamata ce mu musulmi mun haɗa ƙuri'ar mu, mu nuna musu ƙarya kuke yi. To sai da kira na zo na ta kiran, Allah ya haɗo kanmu. Wallahi har ana igo ba zaɓe, hatta a taron Izala sai da aka fashe aka bani mutum 19 na samu. Sai na ce to kun ga wannan abin da kuka yi? Na ce wallahi da demokradiyya ce da kun kada ni. Na ce amma wane ku? Na ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'a sabirina. Na kirawo da safe, na kira Malam Sai da Sadiq, Malam Sadiq, Malam Nasir Abdulmai, na ce ku zo da safe. Na yace na yi matsaya wanda zan zaba a Izala ne. Suka zo nan da safe, na ce to kun ga na yi matsaya, ku je ku saurare ni a hanyar Zaria, zan gaya muku wanda zan zaba. Mai bi na ya bi ni, wanda ba zai bi ni bai bi nasa. Na gaya, na tashi na shiga ciki, ban gaya musu abin yadda muka je aka je taro. Na ce Muslim Muslim, na namu na namu, ku zo mu je. A awa 24 Allah ya juya mun ƙasar, muka kada su. Saboda haka ga musulmi musulmi ɗina ba Tinubu Tinubu bane, ba Atiku Atiku bane, ba Kwankwaso Kwankwaso bane. Ni dan Allah nake yi. Inna dinallahi al-Islam, inna dina indallahi al-Islam. Kar ku daɗa, kar ku rage, hujja take. Ni ba ɗan siyasa bane, ni ba ɗan APC bane, ni ba ɗan PDP bane, ni ba ɗan kowace suna suka saba. Ni ɗan ina musulmi da musulmi ne, kuma ba ni na sa kaina ba, Allah ne ce inna dina indallahi al-Islam. Manzo Allah da ya aiko ce wa duniya bayani, yace al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaslimuhu, har ya kai a takawa hahuna. To ni kun ji tawa, ba ruwana da siyasa, ba na kai wani ɗan siyasa a bashi kuɗi. Wallahi tallahi akwai ranar da wani gwamnan jihar Filato da ake kira Sadari ya ɗauko kuɗi, ban san ko miliyan nawa ba ne, ya zo gidan nan da daddare ya ce yana son ya gani. Sai na ga gwamna ya sake babbar riga, ni ban san su da sa babbar riga, amma ranar da babbar riga da bako da bako da bako muka zo, sai ya ce da ni, na zo ne in gaishe ka, kuma zan baka dan wani abu ka ba yaranka. Na ce mene wani abu? Ya ce a dan kuɗi ne ka bayar, na san kai baka karba. Na ce ba zan karba ba. Na ce masa billahi lazi la ilaha illa ni ba zan cuci al'ummata ba. Yana nan dare ana ɗauka, yana ji zai ji. Ashe sanda aka zo za ba ni kuɗin, akwai 'yan ɗariƙo sun biyo shi, ana kallon mu ta windo. Ya ɗauki kuɗinsa da kansa ya fito da shi. Na fita da asuba sai yan ɗariƙo a masallatan su ce Allah ya saka wa Alhaji Sani da alheri, dariya ya bashi kuɗi ya ƙi karɓa. Wancan lokacin Tinubu ne, kuɗin daɗin daban da na yanzu ne. Yawwa, Allah ya kare ni. Wa yake da suna Jonathan ya aiko wani wai shi Awwalu daga Gombe, yaransa ɗan Izala. Ya zo nan zauren, ya zo ya ce da ni, Jonathan ya ce in zo, yana son ya yi magana da kai ta minti 5. Na ce ba zan yi ba. Na kusa da ni a ofishin Izala suka ce da ni, shugaban ƙasa ne fa. Na ce to ai ni ba ni na naɗa shi ba.
Shi kuma ba shi ya sa ni wa'azi ba. Haka ba zan yi magana da shi ba. Ya ce to yanzu ya zan yi? Na ce sai ka koma. Wato ne na toke nan ban samu kawai. Na ce a ka samu. Ba ka ci ka ɗan izala ba ne? Ya ce eh. Na ce in ka je ka ce kai ne wakili na gunsa, duk abin da zai yi baka ya baka. Amma ni ba ban da ni ba zan yi magana da shi kuma ban yi ba har yau ɗin. Saboda haka kun gani, wanda bai fahimci musulun musulun ɗina ba sai zaci ta su Tinubu ne, to ba ita ba ce. Kuma a jan naɗe-naɗen da aka yi, ba ɗana da aka naɗa, ba jikana, ba ƙanina, ba wana, ba ni kuma da ranar dainawa, dan mai dandan Allah nake. Wa sallallahu alaihi wasallam. Ni daga.